Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna da 'yan dambe ko masu gidajen dambe har ma da tsofaffin 'yan dambe. A wannan karo ga mu tare da Mamman Bashir Ɗanliti, kuma ciyaman na gidan damben jihar Kano, kuma sarkin sarakunan ƙungiyoyin damben Najeriya. Mamman Bashir Ɗanliti, barkanmu da wannan lokaci.
To Aliyu, kai ma barka da aikinka, barka da fama kuma.
Kamar kullum masu kallo, muna kawo muku fira da shi Mamman Bashir Ɗanliti. A wannan karo kuma za mu kawo muku fira ne ta musamman musamman akan yanda muka ga ya fara training na ƙananan yara 'yan dambe. Ko menene dalili, za mu ji daga bakin Mamman Bashir Ɗanliti. Mun ga kwanakin baya, ko mu ce daga jiya zuwa shekaran jiya, mun ga kana ba wa ƙananan yara 'yan dambe training na dambe. Me ya kawo haka?
To ko da yaushe abin da muke nema a cikin harkar dambe na ƙasa gabaki ɗaya, so muke zama international. Kamar yadda muke faɗa maganganunmu na baya, muna cewa daki by daki za mu bi, ɗaya bayan ɗaya. Duk wasa na duniya muna so ya zama international. Wannan damben namu na gargajiya wanda muke yin shi a Najeriya, kullum muna cewa muna so ya kai Olympic, ya shiga Olympic, ya shiga duk duniya. To baya shiga duk duniya lokaci guda ka ɗauki abu kai tsaye ka je ka shi duniya gabaki ɗaya. Kamar yadda muke faɗa, muna cewa lokacin da muka fara harkar dambe a Najeriya, mun shigo da salo daban-daban. Na farko, da damben nan a ƙasa ana sa ba a sa ma buhu a kewaye, sannan ba a sa arena, sannan da an buga zare zai ware.
Masu kallo su ji menene arena.
Kamar filin da ake a da'irar wasan, ai mita ne ake ɗaura ake sawa. Akwai mita da za a auna ya zama mita ne, duk babu wannan. Kuma kaga wannan da'irar wasan ya zama cewa kamar ƙwallon ƙafa ne, ɗan kallo bai shiga ya ratso wannan tsakiyar filin ba har ya shigo cikin wurin wasan nan ba. Haka muka zo muka yi fili, muka sa buhun da in ka faɗi ma akan buhu za ka samu. Kuma buhun da muke sa shi, mun sa auduga ko kuma ƙaiƙai ko kuma abin katako, yanda koya aka doke ka faɗi kan wannan buhu ba zai zama da kaji ciwo ba. Sakamakon waɗansu za su bar dutse ne, za ka iya bugawa kanka ka faɗa. Kaga Turawa a duniya ba sa ganin su ga ai wannan hauka ne. Sannan kuma muka zo wannan zaren da ake sawa, ana sa zaren nan, sai zama da cewa da an zo an fara bugawa, an aka samu matsoraci, da an buga sai ya gani zare ya ware. Muka zo muka ƙoƙarin sa mai sellotape, mu sa shi sellotape yanda ba zare ba zai ware ba. Duka dai abubuwa gyare-gyare mun riga mun yi su, muna nan muna ta yin su ɗaya bayan ɗaya. Muka zo muna amfani ma da minti kaza, minti kaza. Abin da yana ta kara karɓuwa a ƙasashen duniya, duniya tana karɓar abubuwan. Kuma muka zo muka fara sa competition, cewa duk wasa sai da competition. Duka muna nan muna ta yi, muna da yi dai. Kuma kullum muna tafiyan nan, waɗansu suna taɗewa, wasu na ganin cewa ai in suka gyara suka mai kuskurima ya zama haka za su samu kuɗi. To kuma kullum dabarar mu da fasahar mu, kullum ya za a yi wasan nan ya ƙara ci gaba. To fi sabilillahi, wasan dambe ya kai a Najeriya, a duniya gabaki ɗaya ya ɗauki sanda za a ɗora dambe. Idan aka ce yanzu yau a ce wasan nan ma guda tasha guda tasha ɗaya ce za ta ɗora wannan wasan, zai zama na cewa kafin garin Allah ya waye, mutum sama da 10,000 ko 20,000 ko 100,000 sun kalli wannan wasan damben. To kaga ya zama international kuma. To amma muna samun ƙalubale daban-daban da waɗanda su ba su fuskanci ba wai kuɗin mu muke nema ba, ya za mu mai inganta rayuwar abin saboda mu samu kuma wasan namu na ƙasar mu ya zama international, duk duniya ana son shi, mu yi alfahari da shi. To sai muka duba magana mun wani abin da muke ta su ala akwai masu taɗewa, amma yanzu sai muka duba muka cewa to wannan wasan ya kai matsayin sama, amma ya za mu yi? Dole sai ala creating, ala ƙirƙiro yara matasa tun da abin ya zama sports. Ka san waɗansu za su ɗauka kamar damben gargajiya, za su ce ai yana ƙarƙashin History and Culture Bureau. To baya cikin ƙarƙashin History and Culture. Duk wasan duniya na gargajiya, duk wasa na sani gargajiya ce, sai ya zauna a ƙarƙashin History and Culture Bureau na kowace ƙasa a duniya. Sannan idan aka yi accredited ɗinsa ya zama ya koma Ministry of Sport, to ya bar hannun History and Culture. Dambe, kokowa, langa, ayo, abula a Najeriya an mai da shi ya koma ƙarƙashin ministrin wasanni, hukumar wasanni. Ita kuma hukumar wasanni ita take ɗaukar coach mai koyar da wasa, kuma take da filin wasa. Dai idan ka duba History and Culture Bureau Na Najeriya gabaki ɗaya ba wani wanda yake da filin wasa kuma bai da wani coach mai koyar da wasan dambe ko kokowa, babu. Dole sai daga ƙarƙashin sport council ko kuma sport commission ko ƙarƙashin ministan wasanni da kuma daraktan wasanni da kuma shirin wasanni. To kaga muna nan muna ɗinsa, muna ɗan wasu ba su gane ba, waɗansu suna kawo neman kuɗi a ciki. To mu kuma dole ne ka san kana taka ne, dole idan aka fi ka yawa sai dai kullum ka dinga amfani da iliminka, kana ganin daga wannan ya wuce sai wannan, daga wannan ya wuce sai wannan. To daga baya yanzu mun duba mun ga cewa yara ƙanana matasa, tunda abun nan ya zama sport, kamar ƙwallon ƙafa akwai academy, akwai academy yara, kamar taekwondo akwai academy, duk wani wasa da ya zama sport a duniya akwai academy ɗinsa. To yanzu ya za mu yi? Ya kamata a yi, tunda wasan nan ya kai international, kuma manyan 'yan damben nan kullum ta Allah idan ana cin su ana gurgurar su kullum ƙari alas. To kuma ya kai zama lamarin cewa waɗansu da suke batawa za su ce sun sa musu kuɗi, sai zama cewa ba wani ɗan wasa, babban ɗan wasa a Najeriya wanda zai zo ya ce maka yau an haɗa competition bari zo in cinye. Kana neman shi yana yin nan, kana neman shi yana yin nan. To shine muka duba muka fara muka fasaha mu ta ba mu cewa muka ɗauko tsaka-tsaki, muka ƙara inganta musu, su ma suka zama cewa rashin indiscipline, rashin ɗa'a ya ciko ciki. Sannan yanzu muka ɗauko ƙasa irin kamar irin su Ramadan. To kaga su ma ya kamata a ce an samu replacement ɗinsu irin 'yan shekara 12, 'yan shekara 13, 14 har zuwa 15, a ƙirƙira musu abun su shiga cikin zuciyarsu, ka gane, kuma a neman musu ilimi mai inganci. Yanzu duk da haka idan ka ɗauki yaro ɗan shekara 15 ko 12 ka je ka koya masa harkar dambe, ba laifi kai ba. Saboda me yasa? A cikin harkar dambe yanzu In ke naushi da nan ba zai yadda ake so ba. Lura wannan nan ba ka faɗa ganan naushi da nan ganan yanzu zaka aliba ba zai ja bai buga sai ya faɗi ba, saboda naushi shi haka yake. Shi sa duk zaka je da bai ba kisa. Amma idan ka ja bindiga ka nan nan ka faɗa ka nan, ka gani idan zaka buga nan ka za ga tafiya. Jinin zaka naushi ka kama nan da ka dafa da nan da buge da nan kak ka saki hannun nan, duba nan sai wannan hannun sai ɗinsa, duba wannan, kaga nan ka faɗa nan kaliba shi ne abin da ke da maka nan hannun ka faɗa. Eh, let's go, je sai ka dafa yau, ka dafa, da ka dafa sai ta hannun kuma white, da ka dafa sai ta hannun, ka gani sai ta hannun, yawa, eh, sai ta hannun, yawa, gani, eh, yawa, ka yawa yawa, eh, yawa, dafa yin dafa dafa, yawa, miƙe hannun, miƙe, yawa, miƙe, miƙe hannun, miƙe da ya taɓa ko ka zai taɓa, yawa, eh, duwa, miƙe hannun straight, eh, yawa, eh, eh, yawa, sai ta yawa, eh, yawa, eh, eh, let's go, jefa, yawa, eh, da ƙarfi, yawa, dafa hannun, dafa wannan, dafa, yawa, dafa, dafa, yawa, dafa, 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 yawa, eh, kaga hannun ya fita duwa.
Ana koya musu wani abu da ake a cikin dambe,
Eh, na kai na riƙe kaka, na riƙe ka riƙe, na riƙe ka eh, yawa, ka gane, eh, riƙe fita, eh, yawa, eh, riƙe, eh,
ko da za a yi rataya ana cikin yin dambe da shi, ana koya mai yadda zai fitar da kansa ya buga, yadda zai fitar da kansa ba tare da an cuce shi ba a wajen.
kun gane, kun gane, eh, ka kama na kama haka za ka fita, eh, yawa, kaga da kai haka da ka fita ba ka ganin za ka nausa.
Kuma hakan nan jami'ar da ake magana jami'a ce don ita ce ake koya wa yaran 'yan dambe karatu na dambe.
Wannan zai yi wannan zai fita biyar, fita biyar, shi ma sai ya fita biyar. Khalifa haka fita biyar, shi ma fita biyar.
Ana koya musu karatu na dambe
Let's go. Kowa ya kama kama, kowa ya kama, kama ya kama, yawa, fita.
yadda ko ina suka je, ko yara suka tadda sa'anninsu,
Wannan kai bahago ne, bahago ne kai na ba hago, to zo nan Khalifa, zo kan wannan
ko yara suka tadda sa'anninsu,
riƙe su sai Halifa, riƙe su sai ma fita, yawa, a riƙe ka saki sai Halifa, yawa, shi ne zai fita, shi ne zai fita, shi ne zai fita, yawa, riƙe, riƙe, kama, kama Halifa, kama sosai, kama ka riƙe, yawa, riƙe, yawa, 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 kaka gudu, kaka gudu, riƙe, tsaya a wurin ya ku riƙe ku rungume junan to fita, yawa,
to insha Allahu ina kyautata ma zato wa'innan yaran sai sun shiga sun fita lafiya duk inda za su shiga cikin 'yan dambe, har kafin ma a sa'anninsu dai wannan training ɗin da ake,
kama sosai, yawa, fita, yawa, a ɗaya ne zai fara yi, kai riƙe za ka dinga yi kawai, shi kuma yana fita, sai ya gama biyar ɗinsa, yawa,
ko da an samu wani yana yawan rataya, to ana koya musu yadda za su fita su buga,
yawa, riƙe sosai, riƙe sosai, riƙe sosai, yawa, kun rungume junan ka, to fita, to kai ma fito, shi kenan, kai ma tanda, kai ma fita,
za su fita su buga, za su fita su buga.
kai ma riƙe, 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 riƙe sosai, kama kankame shi, ai kankame ya za ka riƙe, to fita, fita, yawa, eh,
Wannan amfaninsa, ko da ana cikin yin dambe an haɗa ka da wanda yake runguma, to kai ka san yadda za ka yi ka fitar da kanka, ka fitar da kanka ka buga. Shine ake koya musu ko da yaushe, ana musu bita akan harkar dambe, wanda cewar waƴannan yaran fa nan gaba su ne gwanayen da za ka ji ana faɗa a koda yaushe. Saboda wannan da kake gani ba ƙaramin abu ne ba. Kowane aiki dama sai kana bita a kansa, kana training, kana koya, sannan za ka san mahimmancinsa. Ana koya musu yadda za su yi bugu a ƙasa, yadda za su yi bugu a ƙasa, za ka tada karinka kar a buge ka a sama, za ka yi bugu a ƙasa, za ka yi bugu a ƙasa, kana yi kana yawo, da yadda in aka biyo ka zuwa layi ba za ka fita layi ba, za ka janye ka koma. Ko da abokin dambenka ka gaji, wannan shine zai tseratar da kai, kana yi kana jumping kana bugawa a koda yaushe. Wannan ƙoƙari da ake yi akan yaran nan a Najeriya, da za a samu a ce koda yaushe ana koyawa yara a wasu jihohi irin wannan training ɗin da ake musu, to wallahi wallahi ina gaya muku, da ba a rasa gwanayen 'yan dambe a Najeriya ba. Da ba za a taɓa rasa gwanayen 'yan dambe a Najeriya ba, saboda wannan abun zai zama kamar karatu ne. Masu kallo da masu saurare, wannan shine bidiyo wanda ake renon yaran 'yan dambe a gidan damben jihar Kano a koda yaushe. Shi isa a kulliyomin kwanan duniya gidan damben jihar Kano baya rasa 'yan dambe matasa waƴanda zunzurutu babu inda ba za su je su buga dambe ba a koda yaushe. Jajirtaccen ƙungiya, Ciyaman Mamman Bashir Ɗanliti, yake koyar da yara daga ɗan shekara 13 abin da yayi sama, yake ba su training a koda yaushe, saboda cewar kar a ga a Najeriya an samu ƙarancin 'yan dambe. Shi koda yaushe yana ƙoƙari ya ga ya koyar da wasu kafin wasu su wuce, wasu an samu wasu, saboda a Najeriya kar a samu ƙarancin 'yan dambe. A koda yaushe yakan tsayawa ya kula da yara matasa, ya ba su training na dambe koda yaushe. Ga su nan a yanzu haka yana ba su training a cikin filin damben jihar Kano. Kuma wannan shine babban abin da
Muje, muje, buɗe kowa, kowa ya ware mana bar ƙarfi je.
yake kawo ci gaba a kan cikin wannan sana'ar da ake gabatarwa a koda yaushe. Saboda idan da irin waɗannan yaran ana koya musu, gwanayen dambe ba za su taɓa ƙarewa ba. Kuma shi dama ya saba, sai dai ya raina ya ba wa wasu su mora. A koda yaushe yakan ɓata lokacinsa ya bar abin da yake yi ya koya wa 'yan dambe dukkanin abin da za su yi na ci gabansu. Gashi nan ya sa su a gaba yana musu training. Yara ne 'yan ƙananu matasa wa'yanda wannan zubin daga nan zuwa shekara ɗaya mai zuwa biyu sai ka yi mamakin waɗannan yara insha Allahu. Duk wani yaro da ka ji ana faɗinsa Ta haka ya fara, in dai daga hannunsa ya fita.
Let's go again, again. Eh, up, eh,
Kamar yadda ake koyar da wa'innan, haka kowanne ake bin sa a hankali ake koya mai.
up, eh, up, eh. Ba sauri kai. Ba sauri.
Yau da gobe kuma duk abin da kake bita a kansa zaka iya shi insha Allahu. Wa'innan yaran dai da kuke gani yara ne 'yan dambe wa'inda ake kula da su, saboda wasu suna gushewa, wasu suna dawowa, kar a samu ƙarancin su a Najeriya.
Watch, ku duba ku gani. Watch, watch.
Kuma har in dai ana haka ba za a taɓa samun ƙarancin ɗan dambe a Najeriya ba.
Kaka naushi ba sai kai naushi ba fa kai tukuya kai. Tukuya kai fara bindiga ka. Yawa ta hau daga nan kuma.
Har in a ce za a samu ƙungiya wadda ta kai ƙungiya uku a Najeriya wadda take koyar da 'yan dambe training haka a koda yaushe, ba za ta riƙe manya kaɗai ta ce su ne nata ba, da yara da manya tana kula da kowannensu.
Gaba. Gaba. Kalli da za ka yi naushi ba.
To insha Allahu wannan sana'ar za ta ci gaba fiye da yadda ba a tunani a duniya gaba ɗaya ma.